أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Alwajiz, mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ku yi haƙuri, Alwajiz ya riga ya ɗauke mu sosai saboda mun yi shekaru da yawa muna karantawa. Wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na shehun malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau muna zama na 23. Har yanzu muna cikin albabun rabi' fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyya fi babil iman. Mun koro bayanai dangane da inda Allah Maɗaukakin Sarki ke tabbatar da lamarinsa, sannan kuma mu ɗauko hujjoji daga Alƙur'ani mai girma inda abin zai tabbatar maka da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ga yadda yake yi. A jiya mun dakata a inda wato Allah Ta'ala ke tabbatar da ɗan Adam idan ya mutu yana mai saɓon Allah, azaba da zai samu a cikin kabarinsa, inda Allah Ta'ala yake cewa: "Akhriju anfusakum", ku fidda rayukanku daga jikinku. Al-yawma, a wannan rana, tujzauna azabal huni, za a sakan maka muku da azaba ta walakanci. Allah ya tsare mu. Wa asbata ni'matahu, sannan Allah ya tabbatar da ni'imarsa ga bayinsa, bi qawlihi, da faɗinsa: "Fa amma in kana minal muqarrabin." Amma bayin Allah wadda suka mace suka koma ga Allah, idan dai har sun zanto daga cikin makusanta Allah ne. Su wane ne makusanta Allah? Masu yi wa Allah ɗa'a, masu bauta Allah ba tare da saba masa da komi ba. Domin duk lokacin da bawa yake kusantar Allah, yana yi wa Allah ɗa'a, to yana daga cikin makusanta wadda suke kusa da Allah Ta'ala. Wadda suke kusa da Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ya ce, "Farauhun", waɗannan mutane suna da wani hutu, wa raihanun, A haka nan kuma za su sami wani, wato za su shaƙi wani daɗi. Wa jannatu na'im, haka nan kuma gidan aljanna ta aminci, wannan ita ce za su samu. Allah ka sa muna daga ciki. Malamai suna cewa talakan gidan aljanna shine wadda za a bashi kwatankwacin gidan duniya sau 7. Kwatankwacin gidan duniya sau 7 shine talakan gidan aljanna. To yaya kake tsammani idan kana daga cikin mawadata? Yadda kake hangen taurari a sama, a haka nan za ka ɗaga idanunka sai ka tambaya ka ce ga wata tauraruwa can tana haske, sai a ce ma ayya, ƙoyin fitila ne na gidan wane shi kake hange a can. Yadda kake hangen wani abu a can nesa, to haka nan za ka ga gida. Kowane ne gidansa yana nan gwargwadon aikinka, gwargwadon matakin gidanka, gwargwadon aikinka, gwargwadon matakin gidanka. Sannan da yawa daga cikin bayin Allah ana ɗaukaka darajojinsu a ranar alkiyama. Yana daga wannan gida sai ya samu promotion a kai shi wancan gida, ya samu promotion a kai shi wancan gida, ya samu promotion a kai shi wancan gida. Sai ya tambayi Allah, ya Allah, wani aiki na aikata a duniya ne ake bani irin wannan ɗaukaka ɗin? An ɗora ni a nan, an kai ni can, an kai ni can, to wani aiki na yi ne wadda ya kai ga in riƙa samun wannan mataki, mataki, mataki? Allah ta'ala ya ce a gaya masa, sai a ce masa saboda haƙuri da kai, saboda cutar wanda iyalanka suke maka a duniya, ka yi haƙuri, dalilin wannan haƙurin ne yasa ake baka mataki, mataki, mataki. To an ga kenan haƙurin yana da amfani. Ka je ka siyo abu, ka kawo a jefan maka shi a ce ba shi ake so ba. Kwanakin baya akwai wani bawan Allah wadda muka je muka gaida a asibiti, tun da ya faɗi ina ji sati guda bai yi magana ba. To Allahu alam, ko ya tashi ko ya riga mu, sai Allah. Wai matar ta ce masa ga irin abin da take so. Ya je ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, bai samu ba. Sai ya sayo mata wani abu wadda yana ganin shi ya yi bajinta. Da ya zo ya same ta tana tsaye kusa da inda suke zub da shara a gidan. Sai ya miƙa mata ya ce gafa abin da muka samu. Sai ta buɗe ta gani, ta ce yanzu wannan muka samu yau? Ya ce sai ta rufe, sai ta jefar da shi akan shara. Shi ne sai ya ja numfashi ya tun da ya faɗi wurin sati guda baya magana. To irin waɗannan abubuwa ɗin dole za a yi maka, amma haƙurinka shi zai sa ka ci nasara. A ce saboda haƙuri da kake yi dalilin cutarwa da ake maka, amma ka yi haƙuri, dalilin wannan ya sa ake ɗora ka mataki, mataki, mataki. Allah ya ba mu haƙuri. Sannan ya ce wa amma in kana min ashabil yamin, amma shi wannan in ya kasance daga cikin ma'abota dama, wato waɗanda za a ɗauki takaddunsu a basu ta hannun dama. Wannan duka duk da yake dai kamar ta'akkubi ne irin a ƙara bayan wancan. A can an sanar da mu dai almuqarrabuna su ne ashabul yamin, makusanta Allah maɗaukakin sarki su ne waɗanda suke karɓan takaddunsu ta hannun dama. Sannan kuma ga hutu, ga iska mai ƙanshi, ga aljanna ta ni'ima. Wannan duka abin da zuciya ke so ne. To amma sai aka ƙara domin a nuna maka ni'imar ga yadda take. Sai Allah ta'ala ya ce fasalamun laka min ashabil yamin, aminci ya tabbata, ya tabbata maka daga wato su ma'abota dama. Amincin Allah ya tabbata zuwa gare su, za su samu aminci na Allah maɗaukakin sarki. To wannan shine Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa ni'ima Ta aljanna ko ni'ima ta ranar lahira tana nan tana jiran suwa waɗanda suka yi wa Allah ɗa'a ba tare da sun saba masa ba. Allah ka tabbatar da zukatanmu wurin yi maka ɗa'a. Wa asbatal ba'sa, a ranar lahira Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da tada matattu bayan sun mutu an binne su. Tun mutum na farko wadda aka binne a doron ƙasa za a tada shi domin ya fiskanci hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar akan za a masa, domin ya fiskanci karɓan ayyukansa da ya aikata, sakamakon ayyukansa. Kowa sai ya zo wannan wuri ya tsaya, kowa sai ya tsaya a nan ardul mahshar. Bi qaulihi, Allah ta'ala sai ya ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Lallai ita sa'ar alkiyama atiyatun mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokwanto cikinta, lalle za ta zo. Idan ta zo, wa anna Allah ya ba'athu man fil qubur, sannan kuma abin sani Allah Maɗaukakin sarki zai tada waɗanda ke cikin kaburbura. Duk wanda yake kwance a cikin kabari zai fito, kai da wadda dabba ta cinye shi yana cikin dabban zai fito domin kabarinsa kenan. Wadda wuta ta cinye shi zai fito domin kabarinsa kenan. Wadda ruwa ta cinye shi zai fito domin kabarinsa kenan. In dai ya ɓuya a doron duniya, bayan mutuwarsa zai fito. Gaba ɗaya kowa zai fito. Allah ta'ala zai tada kowa domin me? Domin a sakan makama kowa gwargwadon abin da ya aikata a nan duniya. Wannan rana tana zuwa. Wa asbata hashar al-ajsad, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wato ta da jikunkunan bayi. Allah ya tada su a kora su zuwa inda za su je su tsaya. Bi qaulihi, da faɗinsa, wa hasharnahum, sai mu kora su su tafi, falam nughadir minhum ahada, mu tada su a tara su a wani gun. Allah ya ce ba za mu bar ko ɗaya daga cikinsu ba, ba za mu bar ko ɗaya daga cikinsu ba. Sannan babu wani wadda zai tare wani a ce wannan dogo ne, wannan gajere ne, ba na kallon abin da yake gabana. Balma dai a waɗannan wurare kowa yana nan ne gwargwadon zunubinsa, gwargwadon inda zufarsa za ta haɗiye shi, gwargwadon zunubinsa, gwargwadon yawan zufan jikinsa inda zai sauka ya haɗiye shi, gwargwadon hutunsa shine gwargwadon aikinsa na ƙwarai da kasancewarsa wato alaƙarsa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala a nan duniya. To a wannan lokaci kowa wato yana nan yana jira domin ya karɓi sakamakon aikinsa. Wa asbata ita al-kutubi, Allah ya tabbatar da wato ba da takaddu na mutane. Kowane daga cikinmu kowa sai an miƙa masa takardarsa, abinda aka rubuta nashi a nan duniya. Wasu maluman suka ce abinda ya tabbatar shi da kansa, abin da ya tabbatar shi da kansa an rubuta sannan kuma ya tabbatar. Domin yadda lamarin yake, Allah ta'ala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Babu wani furuci da mutum zai furta face sai akwai mala'ika da yake kulawa sannan kuma yake kiyayewa. Yana kulawa da wannan furucin sannan yana kiyayewa. Wannan shine raqibu atidu, sunansa kenan. Wasu maluman suna cewa a'a, sunan ɗaya raqibun, sunan ɗaya atidun. Amma dai yawa yawan abin da ya zo shine raqibu atidu. Mai sunaye ne guda biyu.
Raqibun atid, mai kiyayewa ne, sannan kuma wato mai rubutawa ne. Idan an rubuta lokacin da mutum ya mutu aka sa shi cikin kabarinsa, za su zo. Idan suka zo, bayan an tambaye shi, za a ce da shi, me ka aikata a duniya? Wato shine wani bawan Allah yana cewa shi ba mutuwa ce damuwarsa ba, daren farko a cikin kabari shine firgici a wurinsa. Sa'ar farko a cikin kabari shine damuwa. Idan ka shiga ɗin, shin abin da ka aikata ɗin nan kana da garanti ya karɓu ko bai karɓu ba? Waɗannan abubuwan su ne manya, su ne damuwanni waɗanda ya kamata a ce sun firgita ɗan adam. Bayan sun zo sun tambaye shi, idan ya amsa, sai su ce, to me ka aikata a duniya? Ce na aikata kaza, na aikata kaza, na aikata kaza. Babu shakka da alheri zai faɗa. Tun ranar da alƙalami ya hau kansa zai so mu ambatawa, na aikata kaza, na aikata kaza, na aikata kaza. Sai a ce to rubuta. Ya ce ba ni da takardar rubutawa. A ce ga ƙyallen likafaninka, a yaga a bashi. Ya ce ba ni da tawada. A ce akwai sauran yawu a bakinka. Ba ni da alƙalami. A ce ga yatsarka, rubuta. Cikin ikon Allah zai rubuta kaf, tun ranar da alƙalami ya hau kansa har zuwa ranar da ya mutu, aikin alheri zai rubuta. Yana jin daɗi. Sai a naɗe, sai a sake yaga wani, sai a bashi, a ce to rubuta aikinka na zunubi. Babu shakka dole sai ya rubuta, ba yadda ya iya. Ya rubuta ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ya gama kaf. Sai a yagi wani igiya a ɗaure, sai a makala masa a wuyansa. Wannan shine abin da zai fito masa. Malam Balarabe ya ce tibqul asl, photocopy. Wannan aikinsa ne, kusan shine shi. Saboda haka in aka zo za a fitar masa da kayansa. Sannan yadda lamarin yake, ba wai za a ɗauka ne a miƙa wa kowa haka ba fa. Al'amarin Ubangiji ya wuce nan. Ba miƙa wa kowa za a yi ba. Yadda ka san guguwa take ɗiban karmami da tarkace, to haka za ka ga takardun suna yawo a sama. Suna yawo takardun gaba ɗaya. Babu wadda takardarsa za ta wuce masa ta je wurin ɗan uwansa, kowa takardarsa ta san shi. Takardar tana sauri ne ta nemi mai ita. Idan ta zo gaba gare shi ya sa hannu ya karɓa. In ta baya gare shi ta zo, ba wai zai tura hannun ne ya karɓa ba, a'a, lamarin ya wuce nan. Zai ɗauki hannunsa ya doki ƙirjinsa, ƙirjin ya tsage, hannun ya fita ta baya, ya karɓi wannan takardan ya zaro hannun. To kaga tun daga wannan lokaci kenan mutum ya san cewa bone ya same shi. Allah ya tsare mu. To Allah ta'ala ya tabbatar da wannan al'amari zai kasance bi qaulihi, da faɗin Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wannan da aka bashi takaddarsa ta hannun damansa, fi haqqil mu'minina. Wannan yana magana ne dangane da haƙƙin muminai. Muminai, game da lamarin mumini shine wadda za a bashi ta hannun damansa. Wa bi qawlihi, da faɗinsa, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma dai sani wannan da aka bashi takaddarsa ta hannun hagunsa, fi haqqil kafirin, wannan kuma ana magana ne akan haƙƙi na kafirai.
Kafurai su ne waɗanda ake miƙa musu takardarsu ta hannun hagu. Mumunai su ne waɗanda ake miƙa musu takardunsu ta hannun dama. Allah ka sa mu karɓi takardunmu ta hannayenmu na dama. Wa asbata waznal a'mali, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wato gwada ayyuka, gwada ayyuka bi qaulihi, da faɗinsa, wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyama. Yace ranar alkiyama za mu sanya ma'auni da adalci a ranar alkiyama. Mizani, ma'auni na adalci a ranar alkiyama. Hakanan za mu sanya, za a zo a ɗora aikin kowa da kowa a kai, a ɗora aikin kowa. Wa asbatal hisaba, Allah ta'ala ya tabbatar da wato hisabi ranar alkiyama bi qaulihi, da faɗinsa, yawma yaqumul hisab, ranar da za a tsaya don yin hisabi, ko ranar da hisabi zai tsaya. Menene zai tsaya? Wato za a zo a gwada aikin mutane, a ƙididdige. Ran da za a zo a ƙididdige, alhisab shine ƙididdiga. Wa asbata sirata, Allah ya tabbatar da siraɗi bi qaulihi, da faɗinsa, fahaduhum ila siratil jahim. Allah ta'ala ya ce ku shiryar da su, ku kora su ila siratil jahim, zuwa ga wancan hanya gada ɗin nan ta jahima. Gadan nan da za a hau, don an shimfiɗa ta ne akan ina? Akan jahim, wuta ta jahannama ko jahim. An shimfiɗa. Shi yasa Abdullahi dan Abbasin radiyallahu anhuma yake cewa Allah ta'ala inda yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdura maqdiya. Wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya gangaro zuwa gare ta, kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan abin ya zama tilas, al'amari ne wadda aka rigaya aka wato Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta shi, ba wani abu, an buga stamp. To a wurin ƙetarawa ɗin a nan aiki yake. Gaba ga siraɗi akwai abubuwa guda biyu zuwa uku. Akwai zumunci, akwai adalci. Akwai zumunci, akwai adalci, suna tsaye. Wadda yake sada zumunta da ya zo ya taka siraɗi, tun daga can kafin ma ya tafi, zumunci zai tashi ya ce, ya Allah, wannan yana sadar da ni a lokacin da yake raye, ya Allah ka bani cetonsa. Allah ta'ala sai ya ce an baki cetonsa, sai a wuce da shi. Zumunta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu. Duk wanda ya sada ki sai in sada shi da rahmata, wanda ya yanke ki sai in yanke shi daga rahmata. Zumunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ya ce duk wanda baya sada zumunta ya tashi ya tafi. Sai aka ga wani wato wani saurayi ya tashi. Manzon Allah ya ci gaba da magana, ya tafi ya je ya dawo, ya ce ya Rasulallah, cewa kai kowa wadda baya sada zumunci ya tashi ya tafi, na tashi baka ce komi ba, na dawo baka ce komi ba. Ya ce ayyo, lokacin da kake zaune ai rahamar Allah ce za ta sauko dalilin ka sai ta tsaya, kai kaɗai ba za ka hana mu rahamar Allah ba, kai kaɗai dai ba za ka hana mu rahamar Allah ba, shi yasa na ce ka tashi ka tafi. Ya ce akwai wata gwaggo ne da nake da ita, zafi take da shi, dalilin wannan sai na yanke mata, da ka ce kaza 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 sai na tafi na je na same ta muka daidaita.
Innar rahima shajinatun minar rahmani. Lallai zumunci an ɗauko shi ne, sarƙafaffe ne daga cikin sunan Allah mai rahama. Allah ta'ala ya ce, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah wannan da kuke magiya da sunansa, sannan ku ji tsoron zumunci, kar ku yanke shi. Zumunci ko da ko ba za ka je ba, ko da ka ɗauka a waya, yanzu ai yayi sauƙi. Kaddara in ba za ka samu daman zuwa ba, ji lafiyansu, magana ta ƙare. Inna akhaka man wasaka farubba akhin lam talithu ummuka. Dan uwanka shine wadda ya damu da lamarinka, yake ziyartanka, yake sanin matsalolinka. Farubba akhin, da yawa daga cikin yan uwa, lam talithu ummuka, mahaifiyarka bata haife su ba. Ka sada zumunta. In ka yi haka shikenan. Sannan akwai adalci. Duk wanda ya amana, afwan, amana ba adalci, amana, amana nake son faɗa. Amana za ta tsaya, duk wanda yake riƙe da ita za ta ce, ya Allah, wannan yana riƙe da ni lokacin da yake raye, ya Allah ka bani cetonsa. Allah ya ce an baki. Sai ta zo, mutum ya zo ya wuce. Amana. Sannan akwai waɗanda za su zo su taka siraɗin, suna wucewa ne tamkar yadda ka san walƙiya. Akwai wadda za su zo su taka siraɗi, za su wuce tamkar ƙiftawan idanu. Akwai wadda za su zo su taka siraɗi tamkar wadda ke sauri. Akwai wadda za su taka siraɗi, za su zo su wuce tamkar wadda ke tafiyan maɗe. Akwai wadda za su taka siraɗi tamkar wadda ke tatata yana koyon tafiya. Akwai wadda ke taka siraɗi tamkar wadda wato ya tashi zai tafi ne ba zai tafi ba. Akwai wadda yake tafiya kamar na rarrafe, akwai wadda ke tafiya kamar na da gindi, akwai wadda ke tafiya a rubda ciki. Akwai wadda da ya taka, mala'iku na gefe-gefe suna riƙe da ƙugiyoyi, za su yi ta harbawa yana kartan ƙafa. Wani ya samu ya wuce, wani kuma da an harba kawai sai a janyo shi sai ya faɗa ciki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna sa'yakum la shatta. Lallai tafiyan kuna da bambanci, kowa da irin tafiyar da yake idan ya hau siradi. Allah ya yassare mana hanya mu zo mu wuce lafiya. Kowa da irin hanya da yake, wato yadda yake wucewa in ya hau siradi ne. To Allah ta'ala ya tabbatar da wannan al'amari ne, babu yadda aka iya, dole sai an bi kai. Allah inganta mana imaninmu. Wa asbatan nara, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da kasancewar wuta, wuta na nan. Allah ta'ala ya ce inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Lalle hakika mun tanadi wuta saboda azzalumai waɗanda suka zalunci kawukansu, suka saba wa Allah maɗaukakin sarki. To lallai mun tanadi ita wuta saboda su. Ita wuta, malamai suka ce da za a ɗauki hayaƙinta a ɗora a saman duniya, da abin da ke duniya gaba ɗaya ya narke. Da abin da ke duniya gaba ɗaya ya narke saboda zafinta, hayaƙi. To yaya muke amfani da wannan wuta? Cewa maluma suka yi, an ɗebo hayaƙi ne na wutan sai aka wanke a cikin koguna bakwai. Wannan kogi da aka wanke sai aka sake ɗauka aka wanke a wani kogin. Kogin farko mai sanyi, na biyu ya fi na farko sanyi, na uku ya fi na biyu sanyi, na huɗu ya fi na uku sanyi, na biyar ya fi na huɗu sanyi, na shida ya fi na biyar sanyi, na bakwai ya fi su sanyi gaba ɗaya. Aka wanke sai da ta mutu ƙurmus. Wannan ɗan hayaƙi hayaƙin ne, shi ne muke amfani da shi a duniyan nan. Shi ne muke amfani da shi a duniyan nan. To wancan babban ne ogansu ɗin, Shine idan mutum ya saba wa Allah, ya sake bai tuba ba, ya koma ya sadu da Ubangiji, to can zai je ya shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai sahabbai suka ga annabi ya danna kamar zai rugo a guje. Akwai wata rana kuma yana sallah, sai suka ga ya kai hannunsa haka gaba. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulallah, me ya faru? Ya ce, ai ina sallah ne aka buɗe mini aljanna, aka nuna mini abin da ke ciki, sai na yi kwaɗayin ɗaukan abincin aljanna in bai wa sahabbai na, in ba ku domin ku ci. Ba wai shi ya ci ba, a su su ci. Sannan ina sallah sai na ga an bijiro mini, aka buɗe mini wuta da irin azabar da ke ciki, shine sai na danna kamar zan ruga a guje. Allah maɗaukakin sarki ya sa mala'iku su hura wuta, sun hura wuta na shekara 1000, na shekara 1000 suna hura wutan, sai da ta zama farasal. Allah ta'ala ya ce a'a, babu, akwai wato abin na a ciki, a fari-fari akwai rahama ciki, a sake hurawa. Aka sake hurawa kwatankwacin wannan shekarun, sai da ta zama jajazir. Aka ce babu, shi ɗin ma akwai ɗan haske-haske, a sake hurawa. Aka sake hura ta sai da ta zama baƙa ƙiran. Wannan shine dalilin da yasa in wuta ta kama kaga ta zama baƙa, to ka ji tsoronta. Sai da ta zama baƙa ƙiran, Allah ta'ala ya ce to a batta haka nan. Za a zo da wuta a filin alkiyama tare da linzami 70,000. A kowane linzami guda ɗaya mala'ika 70,000 yana riƙe da shi, amma tana jansu suna janta, suna jansu tana mala'ika ɗaya fa a halittansa na asali fuka-fukinsa ɗaya in aka ɗauko aka ajiye a doron ƙasa bayi da wurin zama. Mala'iku 70,000, kowane linzami ɗaya, kowane linzami na da wato linzami 70,000, kowanne akwai mala'ika 70,000 suna riƙe da wannan linzamin, tana jansu suna janta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce za a saki wuta a filin alkiyama haka, da za ta cinye abin da ke filin alkiyama kaf, bata ƙoshi ba. To a ciki ne Allah ta'ala ya ce wa ƙudu hannasu wal hijara, makamacinta mutane ne da duwatsu. To Allah ya tabbatar da wannan gasuwa ga waɗanda suka zalunci kawukansu. Wa asbatal kautsara, Allah Maɗaukaki ya tabbatar da ruwan alkausara. Ruwan alkausara, ruwan alkausara wadda haskensa ya fi hasken madara, daɗinsa wato ya fi daɗin dukkan wani abu wadda za ka sha. Sannan in duk wadda ya sha ruwan alkausara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazma'u abadan, har abada ba zai sake jin kishi ba. Sannan kuma duk yawan mutane in suka zo filin wato daidai tafkin alkausara, babu wani wadda zai ce ina jiran wane ya sha ya bani. Daidai wato abin nan maɗiba wadda ke daidai wurin, yawansa ya kai yawan taurari. Kowa zai yi zo zai ɗauka ne ya kamfata ya sha daidai yadda ya ga dama. Allah ta'ala ya tabbatar da tafkin alkausara inda yake cewa inna a atainaka alkausar, lalle mu mun baka tafki na alkausara, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai jagoranci al'ummarsa, su za su fara shan ruwan alkausara. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo bayan an tada shi, an tada sauran al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai riƙa cewa ummati, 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 al'ummata, al'ummata. Ta yaya annabi zai gane al'ummarsa? Zai gane al'ummarsa da wato hasken gaɓoɓin alwalansu, ta nan zai gane su. Yana ganin su ya ce ku zo halummu halummu, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi. Ana tafiya, ana cikin tafiya sai mala'iku su zo sai su shiga tsakaninsa da waɗansu. Annabi ya ce yaya kuka yi haka? Waɗannan al'umma ta ce, ai na gaya muku ina gane su da wato hasken gaɓoɓin alwalansu. Mala'iku su ce a'a, waɗannan ba al'ummarka ba ne. Ya ce a'a, al'umma ta ce. Su ce a'a, innahum qad baddalu ba'dak, bayan ka tafi su sun canza addinin, sun canza karantarwanka. Saboda haka sun canza karantarwanka kamar kenan ba su bi abin da kai ɗin kake so ba, saboda haka ba naka ba ne. Su su yi nasu wurin, kai kai naka wurin. Allah ya tsare mu. To Allah ta'ala ya tabbatar da wannan. Wa asbatal janna, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da aljanna, akwai gidan aljanna ga waɗanda suka yi wa Allah ɗa'a. Bi qaulihi, da faɗinsa, wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ta'ala sai ya sakanta ma mumunai da abin da suka yi haƙuri, dalilin haƙuri da suka yi a nan duniya, jannatan, gidan aljanna, wa hariran, da kuma alhariri wadda za su riƙa sawa a jikinsu, tufafi irin na alhariri za su sa a jiki. Wa asbata ru'yatal mu'minina lahu, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ganin mumunai zuwa gare shi, lahu ta'ala fil akhirah, zuwa gare shi maɗaukakin sarki a ranar lahira, bi kaulihi, da faɗinsa, wujuhum yawma izin nadira, fuskoki a wannan rana suna nan korra, ila rabbiha, zuwa ga ubangijinsu, nazira, masu gani ne. Allah Maɗaukakin sarki zai ce da mumunai waɗanda suke gidan aljanna, shin kuna so in ba ku wani abu wadda ya fi gidan aljanna daɗi? Su ce ya Ubangiji, me za ka ba mu wadda ya fi gidan aljanna daɗi bayan kuma gashi muna ni'imtuwa a cikin gidan aljanna? Allah ta'ala ya ce akwai abin da zan ba ku wadda ya fi gidan aljanna daɗi. Su ce ya Allah, a ba mu shi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana da zatinsa da ɗaukakarsa, dukkan wani mumini sai ya gan shi. Wannan gani na Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi ma gidan aljannan daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badr la tudammuna fihi. Lalle hakika za ku ga Ubangijinku kamar yadda ɗayanku yake ganin wata idan ta cika 15, babu wani wadda zai tare wani. Ba za ku tare junanku ba, a'a wannan ya tare wannan, wannan ya babu, ba za ku tare ba. To saboda haka waɗannan ƙa'idoji ne waɗanda za su tabbatar maka cewa dukkan wani abu ɗin nan da ka gani, to Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi. Ƙaryata ɗaya daga cikin waɗannan kamar ka ƙaryata kenan, ka ce ya Allah abin da kake ba daidai ba. Idan mutum bakinsa bai faɗa ba, to action ɗinsa shi ya faɗa. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya inganta mana imanin mu. Nan za mu dakata bi iznillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.